Tsaba mugunta. Yanzu muke mutu da zo ta zo za ta reni 'ya'yanki guda bakwai, kina kabari. You are not serious. Ina tunanin kwakwalwarki akwai inda take da matsala, akwai virus ya yi corrupting memory na kwakwalwarki. Idan virus bai corrupt, wannan tunanin da ake tunani ne na ai in kina da dabara yanzu sanda kike da rai ne zaki encourage din mijin din ya auro miki wata za ta kula da yayin. Idan ya auro wata ta zo, ki ta addu'a Allah ya sa a samu mai kirki. Idan ya auro ta ta zo, ki riƙe ta hannu biyu, ki kyautata mata, ki mata goma ta arziki, ku zauna lafiya da mutunci. Wallahi in dai ta ƙwarai ce, idan kika mutu za ta iya haɗa ‘ya'yanki da nata ta riƙe ku guda nawa. Haka ne?
Na'am.
Amma ki ba gida ya ce billahi lazi babu waje ta isa dan gidan ne, wallahi babu waje ta isa, ni kadai na zauna a cikin uwata, nan ma ni kadai zan zauna. Baki da hankali. Cikin mahaifiyarki ya kai girman gidan nan? Ɗan ƙarami ne, shi sa kika zauna ki kadai. Wannan kuma gidan ɗaki wajen bakwai, ɗaki 12, kina kwatanta shi da cikin mahaifiyarki. Ƙwaƙwalwarki sai ta taɓa, baki gane ƙwaƙwalwarki ta motsuwa. Yadda na zauna cikin cikin uwata ni kadai, to bilal ni kadai zan zauna a gidan nan. Ke kin sai ina mutum yake zama shi kadai kuwa? Wallahi kamar in dai kina son ki zauna ke kadai, to tara mu sauke Qur'ani mai addu'a, Allah ya kai ki inda zaki zauna ke kadai. Allah ya kai ki na kabari, nan ne zaki zauna shekara 1000 ke kadai. Amma ba duniya ba. Duniya Allah ya yi ta da sai ka zauna da wani, saboda kai kadai ba ka iyawa, sai ka samu wanda zai taya ka. In ba kin hana miji ya aure, ba ki zama ke kadai a gidan. Kina da masu aiki wajen guda uku ko huɗu a gidan, kuma mata ne. In ba ki sa ba, mijin ba mai addini ba ne ma ya fara neman wata a ciki. Ke ba ki da kin tafi ofis, ya san ba za ki dawo ba sai ƙarfe 3. Kowace banna na iya faruwa a gidan. Wata baiwar Allah, mijinta zai mata kishiya. Suka zo na ce wacce? Ta ce eh. Ya ce na samu wata yarinya na natsu da hankalinta. Da ba ta zo da hankalinta ba, ba zan baki labarin ba. Amma na ga alamar da tsatsiya ce, mun yi sa'a ya zama an dace. Ina so zan auro maki ita ta zama ƴar uwa da za mu zauna tare. Kun san mai matar ta ce? Wallahi budar bakin matar ta ce, mai gida ta ce, ita ce Allah maka albarka. Ta ce wallahi na daɗe ina maka addu'a Allah ya buɗa maka ka auro wacce za mu zauna tare. Ya ce ban gane ba, kina so ki ce ba da kishi? Ta ce a ba na da kishi ba ne, ina da kishi sosai, dan ina son ka da yawa, amma ba kaina nake yi ba, ba ƴaƴana nake yi ba. Da daga ni sai kai ne. Yanzu Allah ya ba mu ƴaƴa guda uku, ga na huɗu muna tsammani yana kan hanya. Idan na tara maka ƴaƴa guda huɗu na mutu na baka da su, ya zaka yi da su? Wacce ka auro bata sanin ba ne za ta riƙe ƴaƴana? Sai ka ga bakin ciki a gidanka. Amma idan ka auro ta tun ina da rai, na riƙe ta, na kyautata mata, na mata goma ta arziki, in na mutu ba za ka ga bakin ciki a gidanka ba. Ya ce to ke kuma ya kika san za ki riga ni mutuwa, har kike a rajin wa zai lura da yayanki idan in ki mutu? Ta ce mai gida ya ce eh. Ta ce saboda nake ƙaunar ka da kyawawan halayenka, wallahi ban taɓa yin ibada ba sai na roƙi Allah kada Allah ya gwada min mutuwarka. Na roƙi Allah na riga ka mutuwa don rayuwarka ta fi amfani a cikin al'umma fiye da tawa. Yadda za ka yi min wankan gawa da kanka, ka samu likafani, ka yi limancin sallar gawa ta, ka ci gaba da yi min addu'a har zuwa ƙarshen rayuwarka, kamar yadda manzon Allah ya wasu Khadija Da su Zainab bintu Khuzaima. Mutumin ya ce wallahi na fashe da kuka, ta fashe da kuka har rana ta fito bayan sallah asuba ne ba mu daina kuka ba. Auren ya fita kai da ma na kawai kamar na fasa auren. Ta ce wallahi ba za a fasa ba. Aka ɗaura auren. Ya ce malam ka san wani abu? Na ce a. Ya ce yanzu tana da rai bata mutu ba, duk ƴaƴanta suna ɗakin kishiyar amarya, ta kwashe ƴaƴan gaba ɗaya suna ɗakin ta. Idan tana so ta ga ɗanta sai ta je ɗakin amarya. Yadda amarya ta riƙe yaran suka shaƙu da yaran, take nuna masa ke cewa to kaga abin da nake gaya maka, yaushe zan mutu wannan ta cuci yaran nan, saboda ta zauna da ta ji daɗin zama da ni. Amma haka kawai kin kaka gidan ko ina kin tattare, ke ce kura ramin ki daga ke sai yayi ki, ba wacce za ta shigo. Kuma rana ɗaya mala'ika mutuwa ya zo ya shaƙe ki, kin bar wa mutane yara guda shida. Wai yanzu ne kike jira to a je a auro wata ta zo ta lura da su. Ita ce ba ta da aiki yi, ba ta san ciwon kanta ba. Ha, kin dasa wa ƴaƴanki bala'i idan baki sani ba. Ƴaƴanki kin rikita musu lissafin rayuwa gaba ɗaya. Duk abin da kike ga musulunci ya ce a yi ko ba daɗi, akwai maslaha a ciki, akwai wata hikima, ko da kin hango ta, ko da baki mai ba, ko da baki hango ta ba, saboda haka ki haƙuri. Shine salamun alaikum bima sabartu. Amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙuri da kuka yi ji Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana. Shine wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum. Mala'iku sun ce wa yan aljanna ibitu, jin daɗi ya tabbata a gare ku, kwanciyar hankali ta tabbata a gare ku. Fadkhuluha, ku shiga cikin aljanna, khalidina, kuna masu dawwama cikin aljanna. Allah ka sa muna cikin masu shiga aljanna da dawwama cikin aljanna. Na'am, ala rama sai Allah ya ce me? Na bi ala rama. Dibtu fadkhuluha khalidin.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Allah madaukin sarki ya ce ha wa qala alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu.
صدقنا
Alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. Ni ma da kira ka taro ne. An tada ni sun ɗauka na tashi sai suka tafi suka dan ƙyale ni, sai na sake likimo. Sai da aka zo second round aka. Sai da aka zo second round tukuna ga tada ni. Shi sai kuka gane raba riga ne zuwa. Ya zama na magana wasu mintuna haka nan. Allah ba ya taimake da hanyar babu gosulo, wataƙila da san da na yi su ba ba zan iya zuwa lokacin. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. Muna alƙawari idan muka yi masa biyayya a duniya zai ba mu me? Zai ba mu aljanna. Shi yasa da ma suka ce innahu kana wa'adan mas'ula. To ga wa'adan mas'ula din Allah ya cika mana yau, ya ba mu aljanna. Wa awrasana al-arda. Allah ya gadar mana da ƙasa aljanna gaba ɗayanta. Natabawwa'u minha haythu nasha. Muna zama a ciki, mu babbaje, mu kewaya, kuma daga nan babu tsufa. Yau rigimar duniya nan ko tsufa aka bar mutane da ita ba ta ishe su ba. Ba tsufa, ha? Ba yunwa, ba kishirwa, ha? Ba ma shi fi daɗi ba. In ka sha giya a duniya ba za ka sha giya a ina ba, ba za ka sha ta aljanna ba. Ya Allah mun haƙura da ta duniya, Allah ba mu ta aljanna.
آمين.
Saboda kan aljanna kana dan zagaya da wata kwalba kan jalebi na. A nan duniya mun haƙura, amma a can ba. A can za a ɗan taɓa saboda Allah ya yarda, Allah bai haramta ba. Sai Allah ya ce fa ni'ma ajrul amili.
نعم.
Ma dalla da ladar masu aiki. Su ne wa? Su ne yan aljanna. Shi akwai aikin da suka yi wa Allah, sai Allah ya shigar da su aljanna ta hanyar wannan aiki amma da rahamarsa.
Sai Allah ya wata magana, aya ta ƙarshe ala rama, wa taral mala'ikata.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم.
Na'am.
وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce wa taral mala'ikata, za ka ga mala'iku ranar tashin alkiyama. Hafina min hawli al'arshi. Suna fareti sun kewaye al'arshin Allah madaukakin sarki. Mala'iku sun kewaye al'arshin Allah madaukakin sarki. Gefen al'arshi ko ina mala'iku ne suna fareti. Wa taral mala'ikata hafina min hawli al'arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim. Me suke faɗa da suka kewaye al'arshi? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim. Wannan shine zikirin da mala'iku suke yi a lokacin da suke kewaye al'arshi ranar tashi alkiyama. Allah ya ce wa qudiya bainahum bil haqq. Lokacin da kaga mala'ikun nan sun zagaye al'arshi suna yin tasbihi da tahmidi, to a lokacin ba wani dan adam a filin alkiyama ko aljani a filin kiyama. Allah ya riga ya gama hisabi, dan wuta yana wutar jahannama, dan aljanna yana aljanna. A lokacin ne za ka ga mala'iku sun kewaye al'arshin Allah madaukakin sarki suna subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Duniya ba kowa, kowa ya tafi zuwa masaukin shi. Allah ka sa masaukin mu muna aljanna a wannan lokaci.
آمين.
Allah ya ce to a lokacin ne wakila alhamdulillahi rabbil alamin. Za a ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ashe magana da za a faɗa ta ƙarshe bayan an gama hisabi gaba ɗaya shine godiya ga wa? Godiya ga Allah madaukakin sarki. Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu